Na ga malamai daban-daban suna ta nuna murna da jin daɗi an kashe waye Sububu. To ni sai ina ganin kamar gajiyawa ne ma gare mu. Yanda Allah ya azurta mu da ɗimbin jami'an tsaro a Najeriya, tun daga 'yan sanda, don su ne farko kafin sojoji da kowane ɓangare, tun daga kan ƙwararrun 'yan sandanmu, ƙwararrun sojojinmu, ƙwararrun DSS namu, ƙwararrun dukkan ɓangarorin jami'an tsaronmu, wai a zo a kashe wani ɗan ta'adda ƙwaya ɗaya ya addabi Najeriya ko ya addabi jama'a, wanda jami'an tsaronmu sun je wasu ƙasashen duniya sun kai ɗauki, an yi nasara, a ce kawai wasu 'yan tsirarun 'yan ta'adda su zo su addabi ƙasa kuma a kasa magance su, ba illar da tafi wannan. To amma kuma fa laifin duka namu ne. Bahaushe yana cewa hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Sai duka su kansu jami'an tsaron, sai mu ma mun haɗu mun ba su haɗin kai da goyon baya za a iya magance 'yan ta'addan. Yanzu idan ka ɗauki dabarar da aka yi mana a wannan gwamnatin a yau, duk manyan jami'an tsaronmu 'yan arewa ne. Mai girma NSA wanda yake ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro, ɗan arewa ne. Tsohon ɗan sanda, tsohon jagoran EFCC, kuma NSA a yau, mai girma Malam Nuhu Ribadu. Ɗan arewa ne, musulmi ne, Bafilatani ne. Me yasa na ambaci Fulatanci? Domin mafi yawanci wa'innan 'yan ta'addan da ke zama a daji galibinsu Fulani ne. In ka sake ɗauko babban minista na tsaro a Najeriya a yau, ɗan arewa ne, musulmi ne, shi ma Bafilatani ne, tsohon gwamnan jihar Jigawa, mai girma Badaru. Ku yi haƙuri, ba sai na ambaci cikakken sunan ba, an gane abin da nake nufi. In ka sake ɗauko ministan tsaro na biyu, mai girma Dr. Muhammad Bello Matawallen Maradun, tsohon gwamnan jihar Zamfara, shi ma ɗan arewa ne, musulmi ne, kuma Bafulatani ne. Kaga duk an miƙa harkar tsaron a wajenmu. To daga cikin abin da ya wajaba duka su yi a matsayinsu na 'yan arewa kuma musulmi kuma Fulani, kamata ya yi lokaci bayan lokaci su riƙa haɗuwa kuma suna nemo wa'incan ɓangarori na jami'an tsaro, a zauna a tantance, a ga wace hanya za a yi a magance ta'addancin nan da ake yi a Najeriya, musamman a nan arewa. Amma mu ɗin sai mun ba su haɗin kai da goyon baya da taimaka masu. Mai alfarma Sarkin Musulmi, mai girma Sa'ad Abubakar, Allah ya ƙara mai lafiya, shi kuma ko ta hanyar waya, ko ta hanyar taro, ya jawo hankalin masu martaba sarakunan da ke ƙarƙashinsa a kowace masarauta, a yi umarni dattijan malamanmu da sauran ƙungiyoyi na addinin Musulunci su jagoranci yawaita karanta littafin Alƙur'ani mai girma, a riƙa tawassuli da shi, a roƙi Allah biyan buƙata, mu roƙi Allah wa'innan musibu da suka dabaibaye mu, Allah ya kawo mana mafita. Mu kuma mu tsaya tsayin daka, kowa daga cikinmu ya yi ƙoƙari shi ya san abin da ke tsakanin shi da mahaliccin shi, ya gyara abin da ya san cewa akwai damuwa tsakanin shi da mahaliccin shi. To kaga in muka ɗauki wa'innan ɗabi'un, mu mu gyara ɗabi'unmu, kuma mu ci gaba da addu'a, sarakunanmu ma su gyara kuma su yi umarni da wa'innan abubuwan, su ma jami'an tsaronmu su gyara, mu tunkari wa'innan abubuwa ɗan ƙanƙanin lokaci sai kaga Allah ya ba mu mafita. Domin Allah ne yake cewa, "Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum."
الشيطان الرجيم. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Allah ya ce, Ƙul, ka gaya wa al'ummar musulmin duniya gaba ɗaya, ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ubangijinku fa bai damu da ku ba in ba dan yawan addu'o'inku ba. Ni idan na ga musulmi da bai damu da addu'a ba, in ga musulmin da bai damu da addu'a ba, to idan aka bani biro da takarda in rubuto shashasha guda 10, to sai in rubuta shi a matsayin number 1. Shashasha na farko wanda baya addu'a, shi ne na farko. Shi Ubangiji idan baka roƙon shi, saɓawa kuke yi. Shi Allah ya saɓawa ɗan adam. Shi ɗan adam in kana yawan roƙon shi sai ku ɓata. Shi kuma Allah in baka roƙon shi sai ku ɓata. Shi ne karatun. To kai, in dai kana da wayo da basira, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce bai damu da kai ba in ba don yawan addu'o'inka ba, kuma ka zauna baka addu'a. To in baka fahimci wannan ayar ba, bari a gaya maka wata ayar ita ma akan addu'a. Wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Na'am.
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wa qala rabbukum, Ubangijinku ya ce, ud'uni, ku kira ni, bi ma'ana ku roƙe ni, astajib lakum. Allah ya ce zan karɓa addu'o'in da kuke yi na alkhairi. Sai Allah ya ce, innal ladhina yastakbiruna an ibadati, dan a nuna maka addu'a ibada ce. Sai Allah ya ce, innal ladhina yastakbiruna an ibadati, kaga waɗanda suke mun girman kai game da yin addu'a? Ashe addu'a ibada ce. Kaga waɗanda suke yi mun girman kai, ba sa addu'a, ba su roƙona, sayadkhuluna jahannama dakhirina. Da sannu za su shiga wutar jahannama suna ƙasƙantattu. Kaga nan ma an nuna maka mahimmancin ibada a musulunci.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi a wani zance nashi mai ɗimbin albarka, ya ce, addu'a'u silahul mumin, addu'a takobin mumini ce. A wani zancen ya ce, addu'a'u mahul ibada, addu'a ita ce ɓargon ibada. Kamar yadda ɓargo ke cikin jikin mutum, to ita ma addu'a ɓargo ce a tare da ɗan uwa musulmi. To duk da haka dai kuma ka zauna baka ibada, ma'ana baka addu'a, a ka samu matsala a rayuwa. A can wani gurin cikin Suratul Baqara sai Allah ya sake gaya mana wa iza sa'alaka ibadi anni.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Ujibu
أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Falyastajibu li.
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni, a yayin da duk bayina suka tambaye ka game da ni, sai Allah ya ce ni qaribun. Wata hikima irin ta Alqur'ani, sai Allah bai ce wa manzon Allah ba faqul inni qaribu, ba faɗa haka ba. Amma shi Alqur'ani ya gaji a yi tambaya a ba da amsa da ƙul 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 ƙul. Haka Alƙur'ani yake. Wa yas'alunaka anil yatama.
قل إصلاح لهم خير.
Wa yas'alunaka an dhil qarnaini.
قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Wa yas'alunaka ma za yunfiqun.
قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين.
Wa yas'alunaka anil anfali.
قل الأنفال لله والرسول.
Wa yas'alunaka anil mahidi.
قل هو أذى.
To kaga na kawo misali ne da wa'annan guraren, ba sai na kawo duka ba. Galiban in amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya, wa yas'alunaka anil yatama qul, wa yas'alunaka ma za yunfiqun qul, wa yas'alunaka anil mahidi qul, wa yas'alunaka anil anfali qul. Amma da aka zo janibin addu'a, sai Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Dan ma kada a shiga tsakanin Allah da bawan shi, sai ba a ce ka ce ba, sai Allah ya ce fa inni qaribun, ni kusa nike, in an roƙe ni kusa nike, kuma ujibu da'awatar da'i iza da'ani, ina ansa addu'ar mai addu'a a lokacin da yake roƙona. Amma ni ma ga nawa sharaɗin, inji Allah, falyastajibu li, in suna son ansa addu'o'insu, to ni ma su ansa mun nawa umarnin, wal yu'minu bi, kuma su yi imani da ni, la'allahum yarshudun. To duk Allah, al'ummar musulmi, mu yawaita addu'o'i a gidajenmu, a lokacin da muke fita, a lokacin da muke shiga gida, a lokacin da za mu shiga masallaci, a lokacin da za mu fita masallaci, a lokacin da za mu yi tafiya, a lokacin da za mu shiga kasuwa, a lokacin da za mu ci abinci, a lokacin da muka ƙare, a lokacin da za mu kwanta mu yi jima'i da matayenmu, a lokacin da muka ƙare, a lokacin da za mu shiga kasuwa, a lokacin da za mu fita, duk akwai nau'ukan addu'o'i. Haka in ka zo za ka kwanta da daddare, akwai addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi, ka tattara hannayenka, ka karanta ƙul huwallahu ƙafa ɗaya, ƙul a'udhu bi rabbil falaq ɗaya, ƙul a'udhu bi rabbin nas ɗaya, ka tattara tafin nan hannayenka, ka tofa, ka shafe tun daga kanka zuwa jikinka, ka yi haka sau uku. Ka karanta Ayatul Kursi, ka karanta can ƙarshen Suratul Baqara. Manzon Allah ya ce wanda ya saba da wanda ya karanta ƙarshen Suratul Baqara ayoyin nan guda biyu, Ko su kaɗai ya karanta, manzon Allah ya ce kata fawo sun isar da shi. Wani ɗan uwa Bafulatani ya rama. Ya je kasuwa ya sai da wata karsanarsa. Gayan mata yi irin wajen 5:30 nan. Ashe barayi na nan suna ta kewayawa, suna ganin ta wace hanya zai bi. Ya je gindin wata itaciya daga ɗan gefen kasuwa ya zauna yana ta tunani. Ya samu kuɗin ya ƙudindine su cikin wani tsumma. In ba kai kana da masaniya ba, ba za ma ka gane akwai kuɗin ba. Amma ɓarayi sun ga sanda ya sayar, sun ga sanda aka ba shi kuɗin. Suna ta ƙoƙarin ya za a yi su ƙwace mai kuɗi. Sai wani bawan Allah mutumin kirki ya gane mutumin nan yana cikin damuwa, sai ya ɗan kusance shi. Ya ce, bawan Allah, na ganka kana cikin damuwa. Ya ce, ƙwarai kuwa, karsana ta na sayar, kuma ga kuɗi, yamma ta yi, shi ne nake ta tunanin hanyar da zan bi da abin da zan yi. Ce, a kai ɗan uwa, bari in baka laƙani kyauta fi sabilillahi. Ya ce, karanta ayatul kursiyu, ka karanta laqad ja'akum rasulun min anfusikum, karanta li'ilafi, can in ka zo wa amanahum min khawfin, wa amanahum min khawfin, karanta su 11. Ka dogara ga Allah, ka runguma kuɗinka, ka tafi gida, insha Allah Allah zai tsare ka. Ya karanta, ya ɗauki kuɗi. Barayi suka bi shi ta baya, su tara nan suna ganin za su samu lago a kan shi, su tara nan, har Allah ya nufa ya isa gida. Ya isa gida ba su tsare shi ba. Da ya shiga gida, yamma ta yi, sai ya nemi wani gu da ake tara shara, sai ya sa kuɗin a gurin. Kai ba za ka san akwai kuɗi a gurin ba, in ka zo za ka yi tsammanin shara ce kawai. Can dare ya yi, barayi na nan sun kawo farmaki. Dare ya yi, sai ji ana sauka ta katanga, ana sauka gidan shi. Can ya farka ce, la ilaha illallah, zamani ya lalace, ayatul kursiyu an tsufa.
Subhanallah.
Can ikon Allah sai aka saki bindiga a wani guri. Da ɓarayin nan suka ji wani irin tashin bindiga, ɗin suka ci gaba da komawa ta katanga, suka haura suka yi ta gudu. Ya ce, alhamdulillah, alhamdulillah, ayatul kursiyu tana nan daram tana aiki har yau. To, ita addu'a, akwai wani abu da mutane ba su gane ba, abin da ake kira in ana addu'a, to kai ma ka samu yaƙini a zuciyarka addu'an nan tana aiki. In ka zo wani malami ya ce karanta kaza, ko an gaya maka ayar, in kai ba kai believe, wato ba kai imani da abin da aka gaya maka ɗin ba, to addu'ar ba za ta yi maka amfani ba kuma ba za ta yi tasiri ba. Amma in ka zama kana da belief a zuciyarka, to addu'ar za ta yi tasiri. Wani gardi ya kawo ma ɗan uwan shi ziyara a tsangayarsa. To a wancan lokacin almajirai suna canjin laƙani tsakaninsu in wani ya kawo ma wani ziyara. To ya kawo mai ziyara wajen makarantar shi, bayan ya bashi, ya sauke shi, ya bashi abinci sun ci, an yi fira. Da ya zo zai tafi, sai ce, to ga wani laƙani da zan baka. Na ga yanda almajiranka suke da ladabi da biyayya, da.
Da ya tashi faɗin laƙanin, sai ya faɗi a gaban almajiran, a gaban ga malamin ga almajiran. Ya ce, kaga wannan addu'ar, idan ruwa ya kai ya kawo, duk yawan ruwan, to in ka zo za ka tsallaka wannan ruwan, karanta wannan ayar, karanta wannan addu'ar.